Mun yi magana akan durus waɗanda suke a cikin hijira wadda ya kamata mu kalle su kuma mu kwakwafe su a cikin rayuwa. Abubuwa guda bakwai wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira kuma ya ci nasara. Ɗaya daga cikinsu shine haƙuri da yaƙinin da yake da shi a wajen Ubangiji. Musulmai su yi haƙuri su bautata ma Allah, kuma su yi haƙuri su daina sabo. Na biyu shine haƙiƙanin gaskiya cikin mu'amalar ka, siyasa ko kasuwanci ko menene, duk abin da kake ka saka gaskiya ta haƙiƙa, da waɗannan annabi ya ci nasara. Na uku shine asiqatu billah, ka samu tabbaci da Ubangijinka cewa abin da Allah ya faɗa baka da shakku a kansa. Ka tabbatar da waɗannan abubuwa za su baka cin nasara cikin rayuwa. Na huɗu, al'akhdhu bil asbab, dan adam yayi riko da sabuba. Kada dan ka dogara da Allah kana da sika baka aikin komai, ka yi tsammanin abinci zai zo maka ko kuɗi zai zo maka ko cin nasara zai zo maka, ba zai yi ba. Dole sai ka bi sabuba. Na biyar, yan uwantaka. Sahabbai sun rayu da yan uwantaka, yan uwantakar da ta kai inda ta kai, son juna da ƙaunar juna ya ba su cin nasara a cikin rayuwa. Na shida, tahqiqul ubudiyya. Duk yadda za ka yi bautar Allah, ka tabbatar da ilimi kake yi, kada ka yi ta da jahilci. Na bakwai shi ne akwai buƙatar juriya a dukkan waɗannan abubuwa. Da waɗannan annabi ya ci nasara a hijira, wanda kuma hudubar mu da ta gabata su ne aka yi ta magana a kansu. Sai duk hisabi za ka yi makanka da wannan shekarar da ta shigo da wadda ta wuce. Ma'abota bincike sun yi ta maganganu. Shekara tana da sa'a ko awoyi 8,352, haka suka ce. Cikin waɗannan sa'o'i, awoyi da kace na 8,000 har da 352, guda nawa ka ci riba a ciki? Kana da mintoci 501,120, haka, haka, haka mintocinka suke a shekara. Jama'a, sun wuce, duk waɗannan sun wuce. Me ka shuka? Me ka shuka? Shi yasa hudubar za ta kiraye ka ta gaya maka ka yi makanka hisabi da irin rafkanar da kake ciki. Da mutane ba sa kula da abin da ke tafiya da lokacinsu, amma suna kula da su shiga halin wancan, su taɓa wancan, su yi mita akan wancan, su zagi wancan, su ambaci wancan, su ɓata wancan. Duk sun ƙare lokutan a wannan gurin. Babu karatun Alƙur'ani, babu zikiri, babu tafiya neman ilimi, ba komai. Haka suka ƙare wannan shekarar. Duk waɗannan mintoci, sa'o'i 8,000 da wani abu, ka lalata su a banza, sun ƙare. Mintocinka 500,000 da wani abu duk ka tafiyar da su a banza, baka ci riba ba. Ga sabuwar shekara ta kunno kai, ana gaya maka dan ka gyara, ka yi gyara a cikin wannan al'amari. Kada ka ƙare rayuwarka banda mita a cikin Facebook, baka da aiki. Ka yi wannan, ka yi wannan, ka taɓa wancan, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan, ka aibaci wancan, ka ruga ashar a can, ka yi wannan. Da haka ka ƙare mintoci 500, dubu ɗaya, a wato 501,000, haka ka ƙare su. Shekarar ta ƙare, baka ci riba ba. Da watakila za a jiyo maka faifayin abubuwan da ka yi, ka rinka kallon su tun daga watan bara zuwa yanzu, da za ka yi kuka da hawaye saboda kila asarar da kai. Ba ka istighfari ko na minti 5, watakila ba ka karanta Alkur'ani ko sau ɗaya. Ko da Ramadan ma wani baya sauraron Alkur'ani ko da Ramadan. Ka cinye lokacinka, ana buga maka ƙofa, an yi kusa a buɗe, za ka shiga. Shigarka kuma shine kabari. Me ka gabatar? So hudubar tana kiranka akan wasu abubuwa guda tara, ka yi kanka hisabi. Guda tara ne ko takwas, ka yi kanka hisabi akan wannan. Ta kiraye ka akan cewa yi kanka hisabi akan kaza, ka yi kanka hisabi akan kaza. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga wajen Allah daga sharrin rayukanmu Muna neman tsari daga wajen Allah da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai ɓatar da shi, wanda ku Allah ya ɓatar da shi ba mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, bai da abokin tarayya. Lalle Annabi Muhammad kuma bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku da ya halitta ku daga rai guda ɗaya, sannan ya halitta daga wannan rai ɗin wata mata, daga matan da mijin da wannan rai ɗin suka fitar da mazaje da mata da yawa. Ku ji tsoron Allah da kuke roƙonsa buƙatunku. Ku ji tsoron Allah, kada ku yanke zumuncinku. Allah mai saurare ne a kanku. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuyarku ga Allah. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi maganganu waɗanda suke masu kyawu, tabbatattu na gaskiya. Allah zai kyautata aikinku kuma zai gafarta muku zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, to babu shakka ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mafi gaskiyar zance shine littafin Allah. Mafi alherin shiriya ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mafi sharrin al'amura su ne ƙagaggun abubuwa cikin addini. Dukkan ƙagaggun abubuwa a addini ɓata ne. Ya ku taron muminai masu girman daraja, tare da ƙarewar wannan shekara da shigowar sabuwa, lalle ne mutum musulmi ya kyautata ma kansa, ya tsaya tare da kansa, tsayuwar da zai yi muraja'a cikin abin da ya gabatar a shekara, ya yi ma kuma kansa hisabi domin kiyayewa akan abin da ya tabbatar ya aikata, domin kuma gyara abin da ya zam ya afka a cikinsa na kurakurai da abubuwan da ya lalata a cikin rayuwarsa, tare da takaitawarsa akan kyawawan ayyuka, watakila kuma da yawaitawarsa akan munanan ayyuka, tare da yin aiki zuwa ga mafificin abu, mafi cikar kamalar ayyuka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa, hakikatan wanda ya tsarkake ransa da bin Allah da ikhlasi da ayyuka nagartattu ya rabauta. Wanda ya turbuɗa ransa cikin dattin shirka da bid'o'i da munanan abubuwa, wannan ya halaka. Ya ku bayin Allah, mu lura, shekara guda cikakkiya wanda ta rage, ta tauye daga cikin rayuwarmu a wannan duniya, ta rage kuma tana kusanta mu zuwa ga lahira. Watanni 12 waɗanda suke bibiyan juna suka wuce, a cikinsu akwai sa'o'i wanda sun haura ma 8,000, sannan a cikinsu akwai mintoci sun ɗora sama da rabin miliyan. Dukkan waɗannan sun wuce a cikin rayuwarmu a waccar shekara, sa'an nan kuma sun wuce da gaggawa. Sannan kuma rijistar da aka yi ma abin da muka aikata, an riga an yi rijista kuma an rufe littafin. Wanda duk ya cika su da mummunan aiki bai tuba ba, zai tarar da su cikakku. Wanda duk ya cika su da kyawawan ayyuka zai tarar da sakamakonsa cikakke. Nawa ne muka ajiye na kyawawan ayyuka a cikin waccan shekara da ta wuce? Nawa ne muka tuba? Shin za ta yi shaida ne shekarar a kanmu da kyawawan aiki, ko za ta yi shaida a kanmu da munanan aiki? Ƙur'ani yana magana yana cewa wannan littafinmu ne yana furuci a kanku da gaskiya. Mun kasance muna rubuta dukkan abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ya faɗi a wata ayar, mabuwayi da ɗaukaka yana cewa kowane ɗan adam na lizimta masa wani kaset a cikin wuyansa, yana rikodin ɗin abubuwan da yake aikatawa da faɗa. Za mu fitar da wannan kaset ɗin ranar tashin alkiyama a matsayin littafi buɗaɗɗe wanda yake gabansa. Mu ce ka karanta littafinka da kanka, a yau ya ishe ka hisabi. Ya kaiton wanda ya rafkana, rafkana mai girma, ya kasance ya rayu a wannan duniya ba tare da yana yi kansa hisabi ga kansa ba da munanan ayyukansa don ya tuba. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah, kuma ku kasance cikin masu gaskiya. Ku kasance cikin waɗanda suke jin maganar Allah kuma suke jin maganganu kuma suke bin abin da ya fi mafi kyawu. Ya kuma abota hankali, da wannan shiryar ya kamata ku shirya da irin halo irin na waɗannan bayin Allah ma'abota hankali. Ya ku taron muminai masu girman daraja, Kowane ɗaya daga cikinmu zai tsaya a gaban Allah tsiraitacce, bai da sutura, bai da takalmi, kuma za a rufe bakinsa, ba zai yi magana ba, gabansa za su yi magana. Ka tanadi amsa da za ka ba mu Ubangiji a wannan lokaci, a wannan matsayi wanda yake abun tsoro kuma abu dai mai wahala. Lalle ne ka tanadi amsoshi. Zauna tare da kanka da kanka, kai ma kanka hisabi. Mabuwayi da ɗaukaka yana faɗa akan waɗanda suka yi asara, yana cewa ai sun kasance ba su ƙaunar hisabi ma kansu. Wani zai iya tambaya kuma ya ce, akan me zai yi ma kansa hisabi? Za mu amsa masa da cewa ka yi makanka hisabi akan farillar da Allah ya ɗora maka, ka yi ta daidai? Ka yi makanka hisabi akan sallolin da Allah ya ɗora maka, ka yi su daidai? Ka yi makanka hisabi akan azumin da Allah ya ɗora maka, ka yi su daidai? Ka yi makanka hisabi akan wato zakka ko azumi da aka ce ka yi, ka yi su daidai? Ka ba da waɗannan kamar yadda Allah yake buƙata, ko ka tauye wasu haƙoƙin Allah a cikin ibadar? Ka dai sani, farkon abin da za a maka hisabi shine sallarka. Yi makanka hisabi, ko kana karanta Alƙur'ani kullum ko baka karantawa? Kana bibiyar Alƙur'ani ko ma ka ƙaurace masa ne da karatu da aiki duka gaba ɗaya? Alƙur'ani hujja ne gare ka in kai aiki da shi, ko kuma ya zamanto hujja a kanka in kai watsi da shi. Allah yana faɗa akan labarin manzo ranar tashin alkiyama, yana cewa, manzon yana cewa, ya Ubangiji na, mutane na da ka bani Alƙur'ani na kai musu sun ƙaurace masa, ba sa karanta shi kuma ba sa aiki da shi. Abu na biyu, ka yi makanka hisabi akan dukiyarka da abin da kake ci a cikin cikinka. Shin dukiyar taka ka same ta ta hanyar halal? Shin kuma ka ciyar da ita ta inda za ta yardar da Ubangiji, ka samu yardar Allah? Dukkan jikin da ya girma ya tsuru da namansa da haram, wuta ita ce tafi cancanta da shi. Digadigan ɗan adam ba za su gushe ba a ranar tashin alkiyama sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Daga ciki za a tambaye shi dukiyarsa, a ina ya same ta, kuma akan me ya ciyar da ita. Abu na uku, ka yi makanka hisabi akan harshenka, akan kalmominka da kake yi da abubuwan da kake rubutawa. Ba waɗanda ake kifar da su a cikin jahannama sai waɗanda suka sake harsunansu yadda suka ga dama, su ɓata kowa, su zagi uban kowa, su ci mutuncin kowa, su faɗi abin da suka ga dama. Waɗannan su ake kifarwa a cikin wutar jahannama. Abu na huɗu, ka yi makanka hisabi akan ‘ya'yanka maza da mata da duk waɗanda suke ƙarƙashin hannunka wadda kake mulki a kansu. Shin ka bi su da gaskiya? Ka yi musu nasiha yadda ya kamata? Ka ɗora su akan daidai? Dukkanmu gaba ɗaya masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye mu akan kiwon da ya bayar. Abu na biyar, ka yi makanka hisabi akan wayarka da kake yawo da ita, akan gabanka da kake aiki da su. Dukkan abin da wato ka saka a ciki wadda shari'a ba ta yadda da shi ba, bai kuɓuta ba daga laifin shari'a, to ka sani Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye ka. Waya za ta iya jawo maka hisabin da duk baka tsammani a gobe kiyama. Idanuwanka suna zina, zinansu aka ce kallo. Wasu suna kallon tsiraici, wasu suna kallon farjojin mata da 'yan luwaɗi da sauran munanan abubuwa. Ya zo a cikin hukuncin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya saukar, yana cewa wanda duk ya aikata aiki misalin ƙwayar zarra na alheri zai gan shi, wanda ya aikata aiki misalin ƙwayar zarra na sharri zai gan shi. Ba fa gani kawai ake yi shikenan a wuce ba, ma'ana shine za a hukunta ka da irin wannan aikin. Abu na shida, yi ma kanka hisabi akan lokutan da muka baka na rayuwa. Yanzu dai ka ci mintoci 500 da wani abu a shekarar bara, da sa'o'i awoyi 8,000 da wani abu, duk ka cinye su. Za mu tambaye ka waɗannan cikin abin da ka gudanar. Yaya aka yi waɗannan mintoci da waɗannan awoyi suka wuce? Ka sani cewa dama da Allah baka ni'ima ce mai girma. Da yawa daga cikin mutane ba sa fitar da sakamakon da zai amfane su a cikin damar da Allah ya ba su. Abu na bakwai, ka yi kanka hisabi akan rafkanar da kake da ita da nesantar Ubangijinka da kake yi. Babu wani sharri da Allah ke sakawa a zuciya kamar rafkana, ɗan adam ya zamanto ya manta da Ubangijinsa. Shi yasa Allah yake cewa zan shuka, haƙiƙa na ma shuka a cikin jahannama da yawa daga cikin mutane da aljanu, suna da zuciya ba sa fahimta da ita.
Suna da idanuwa, ba sa ganin ayoyinmu su bi su. Suna da kunnuwa, ba sa jin maganganunmu balle su fahimta da ita. Allah ya ce waɗannan fa kamar dabbobi suke, kai bar ma sun fi dabbobi ɓata, sun fi dabbobi rafkana. Abu na takwas shine kai makanka hisabi akan giba da kake, cin naman mutane da annamimanci, ka ɗauki magana ka kai can. Duk waɗannan rayuwar an tafiyar da ita wasu a cikin haka. Wannan Abdullahi ne ibn Wahabin, Allah ya masa rahama, yake cewa na yi bakance cewa duk lokacin da na ji zan yi gibar wani in ambace shi da wani abu, sai na yi ma Allah alkawari zan yi azumi. To sai azumin ya gagare ni saboda rayuwa ta yi tsawo, rayuwa ta yi tsawo a kaina. Sai na niyyar cewa duk lokacin da zan ci naman wani ne gibarsa na ambace shi, sai na ɗora ma kaina zan yi sadakar dirhami guda. Saboda soyayyar da nake yi ma dirhami sai ya hana ni yin gibar mutane, don bana son rabuwa da dirhami na. Ya ce haka nan mutane masu kirki nagartattu suke yi ma kansu hisabi, suna tambayar kansu akan haƙoƙin mutane, suna tambayar kansu akan haƙoƙin Allah, suna tambayar su akan haƙoƙin ƴan uwantaka, shin sun ba da shi ko sun tozarta, kuma dukkan abin da suka samu kansu sun dace da dacewar da Allah yake so. Guraren da suka zamanto suke ziyarta suna tuna waɗannan abubuwa, munasaba na bukukuwa ko na halartar wasu tarurruka, duk sukan tuna cewa Allah fa zai tambaye su abubuwan da suka yi, da kuma irin kutse da suke a cikin zantuttukansu cikin haƙƙin mutane, da nau'o'in maganganu da suke, da wasiƙu da suke rubutawa a kafafen intanet ko Facebook ko TikTok ko wasu abu masu kama da haka, kuma suke sake su a duniya. Kai makanka hisabi da irin waɗannan tambayoyi. Anya za ka iya ɗaukar nauyin zunubin da ka zagi wani a cikin Facebook? Za ka iya ɗaukar nauyin zunubin yadda ka ci mutuncin wani a Facebook? Za ka iya ɗaukar nauyi in an nuna maka girman zunubin da kake ciki na irin waɗannan abubuwa da kake aikatawa da kutse cikin mutuncin mutane da kake yi? Babu shakka idan Allah ya kalle ka, ya ga kyakkyawar niyyarka, daga kyakkyawan kwaɗayinka akan tuba, to babu shakka zai karɓi tubanka. Ya ga kyakkyawar soyayyarka ga tsayuwarka ga abin da Allah ya wajabta a kanka, zai taimake ka kuma ya tabbatar da kai. Don haka ka tanadi tuba, ka tuba zuwa ga Allah, ka tanadi sabuban da za su haɗa ka da Allah, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai buɗe maka dukkan ƙofofin da zai karɓe ka. Ya zo a cikin hadisi na ƙudusi, Allah yana cewa ni ina nan a inda bawana yake zatona, kuma ina nan tare da bawana a lokacin da ya ambace ni. Idan ya ambace ni cikin zuciyarsa, ni ko zan ambace shi cikin zuciyata, in ji Allah. Idan ya ambace ni cikin wata jama'a, to ni kuma zan ambace shi cikin jama'ar da ta fi tasa alheri, su ne mala'iku. Idan ya kusance ni daidai da ɗani guda da ibada, to ni ko zan kusance shi daidai da zira'i guda. Idan ya kusance ni wato da zira'i guda, to zan kusance shi da zuwa da kamu guda. Idan ya zo mun yana mai tafiya da gaggawa, yana mai tafiya, to ni ko zan zo masa da gaggawa. Lalle mutane ku sani, Allah ba zai canza wa mutane ba abin da suke ciki sai sun canza da kansu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kirayi masu imani, yana cewa ya ku masu imani, kada ‘ya'ya da dukiya su shagaltar da ku daga barin bin Allah Tabaraka wa ta'ala, daga barin ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya aikata haka, to babu shakka ya shiga cikin masu hasara. Ku ciyar daga cikin dukiyar da na baku tun kafin wata rana ko mutuwa ta zo muku, a lokacin da wani bawa zai iya cewa a masa jinkiri zuwa ga wani ajali makusanci, zai yi gaskiya kuma zai yi sadaka, zai kasance cikin salihai. Allah zai bashi amsa ya ce ba zan jinkirta maka ba, babu wata rai da na jinkirta mata idan ajalinta ya zo. Allah kuma zai ba da labari bisa abin da kuke aikatawa. Ya kai ɗan adam, rayu yadda kake so, in ka ga dama ka yi zunubi, in ka ga dama ka bi Allah, lallai za ka mutu. Kuma ya kai ɗan adam, ka so abin da duk kake so, ko na halal ko na haram, in ya ga dama duk ka je kai ta son ko ma menene kake so, za ka rabu da shi ka bar shi a wannan duniya. Aikata abin da ka ga dama, ko sabo ko bin Allah, da shi za mu maka sakamako. Ka sani dai biyayya ga Allah ba ta lalacewa. Ka kuma sani zunubi ba a manta shi sai an hukunta ka da shi. Shi kuma yin hukuncin baya mutuwa, yadda kuma ka yi haka za a yi maka. Ku yi manzo Allah salati, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yi wannan manzo Wato tsira da aminci ga alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi har zuwa ranar sakamako. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai da kafirci da kafirai, ka dirkakar da maƙiyanka maƙiyan addini, ka taimaki bayinka ya Allah masu ɗayanta ka cikin ibada. Allah ka kiyaye garuruwanmu ya Allah daga wasan masu wasa, daga kaidin masu kaidi, daga shishigin 'yan ta'adda, daga makircin masu makirci, daga ha'incin maha'inta. Ya Ubangijin talikai, Allah ka tsare jininmu ya Allah, ka tsare gidajenmu da garuruwanmu ya Allah, kai mana mawafaƙa bi maka da'a cikin abin da kake so ka yarda da shi. Allah ka kyautata ƙarshenmu ya Allah cikin dukkan al'amura gaba ɗaya, ka tseratar da mu daga wulaƙancin duniya da azaban lahira. Allah ka amintar da mu cikin ƙasarmu. Allah ka amintar da mu cikin ƙasarmu. Allah ka kyautata halayyar waɗanda suke jagoranci, ka taɓa zukatansu don su ji tausayin al'umma. Allah ka sanya jagorancinmu cikin hannun waɗanda suke jin tsoronka kuma suke kiyaye dokokinka kuma suka bi yardarka ya Ubangijin talikai. Allah mai canza halayya da juyar da halayya, muna roƙonka ya Allah ka juyar da halayyar mu zuwa ga kyakkyawan halin da fiye da muke ciki a yanzu ya Allah. Ya Allah mai juyar da zukata da idanuwa, ka tabbatar da zukatanmu, ka juyo da su akan yi maka da'a. Allah kada ka wato karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da ita. Allah kada ka fitine mu cikin wannan addini, ka ba mu iko mu yi wannan addini kamar yadda kai kake so ka yarda. Allah ka sanya yau ɗinmu tafi jiyanmu. Allah ka sanya gobenmu kuma wato tafi yau ɗinmu ya Allah. Ubangiji ka sanya mafificin ayyukanmu su zamanto a ƙarshen rayuwarmu ya Allah. Ka sanya kyawawan ayyukanmu mafiya alhairi su zamanto da su za mu cika ya Allah. Ya Allah ka sanya ranar da za mu gamu da kai tafi kowace rana daɗi ya Allah da yardarka a gare mu ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka canza halin wannan ƙasa zuwa ga fificin mafi kyakkyawan hali ya Allah. Allah ka yarda da mu ya Allah, ka ji tausayin mu ya Allah, kai mana gafara ya Allah, kai mana afuwa ya Allah, ka sauƙaƙa mana rayuwa ya Allah. Ubangiji rayuwar mu ta zamanto mai sauƙi. Allah ka azurta rayuwar mu ta zamanto cewa rayuwa ce tsarkakekkiya ya Allah. Allah muna roƙonka, muna kiranka, muna da fata da tsammani da kyakkyawan tsammani a gare ka ya Allah. Ya Ubangijinmu, Allah ka canza wannan hali da ƙasar nan take ciki zuwa ga hali mafi dacewa. Allah ka sauƙaƙa al'amura ya Allah, ka sauƙaƙa mana hanyar shiriya da rabauta gare ka ya Allah. Ya Ubangijin talikai, ya mai ji, ya mayalwacin mulki, Allah ka canza halin wannan ƙasa zuwa ga fifikon mafi halin kyawu ya Allah. Ubangiji ya Allah ka tsayar da mu a wuraren da kai ka yarda mu tsaya. Ya Allah muna roƙonka kada ka sanya duniya ta zamanto ita ce mafi muhimmanci a gare mu, kada ka sanya ilminmu ya zamanto shine dan duniya. Allah muna roƙonka ka kyautata halayyarmu, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ka kyautata halayyarmu ya Allah zuwa ga hali mafi kyawu, ka buɗe mana ƙofofin alhairai ya Allah da arziki, ka yi baiwa a kanmu da afuwa da lafiya cikin wannan duniya da lahira ya Allah. Ya Ubangijin talikai, Allah muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya da albarka a jihar Gombe a keɓance ya Allah, da kuma Najeriya gaba ɗaya ya Ubangijin talikai. Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, da kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.